Yayin da barazanar shugaban Amurka Trump ke ƙara zafafa zuwa ga matakin bayyana cewa za su iya fara yin ruwan bama-bamai a sararin samaniyar Najeriya, gwamnatin ƙasar da majalisar dokoki da ma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa sun ce babu komai cikin zargin kisan kiyashi ga Kiristoci face ƙarya tsagwaranta da kuma ƙoƙarin tayar da zaune tsaye.
Muna kira ga ƙasashen duniya da su daina yaɗa bayanan da ba su da tushe, su kuma fahimci cewa abin da ke faruwa a Najeriya ba rikicin addini ba ne, rikicin tsaro da rashin adalci ne.
Wanda kowa ya riga ya sani a arewacin Najeriya yadda ake kashe musulmi ba a kashe Kiristoci haka. Daga shekarar 2015 zuwa 2022 an kashe sama da mutum 9,460 a jihar Zamfara.
Kuma yin hakan laifi ne da kotun duniya ya kamata a hukunta shi ko da bayan ya kammala mulkinsa.
Samun ɗumamar yanayi a sakatariyar jam'iyyar PDP da ke Wadata Plaza a Abuja ta janyo gungun jami'an tsaro sun yi wa wannan waje ƙawanya, sakamakon yadda sabon shugaban jam'iyyar da ke biyayya ga minista Abuja Wike ke ƙoƙarin kutsawa tare da karɓe iko da kujerar Damagun.
Yau jam'iyyar APC ta shiga kususun da ba za ta fita ba sai dai Allah ya cire ta. Muna kira da jagororin jam'iyyar APC, hasada ba za ta kai ku ba.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC ta sanya kwanan wata da za ta gudanar da zaɓen cike gurbi a wasu mazaɓin ƙananan hukumomi biyo bayan rasuwar wasu kansiloli guda biyu. Sai dai jam'iyyar APC ta ce ba wai zaɓen cike gurbi kaɗai ba, a 2027 gwamna Abba ma sai ya fito daga gidan gwamnati ko ana ha maza ha mata.
Kowace jam'iyya tana damar ta miƙa ɗan takararta, kuma kowace jam'iyya tana da dama ta ci zaɓe kamar kowace jam'iyya. Kuma muna tabbatar muku, ku shiga zaɓen nan, idan kun ci kun ci kawai.
2027 za mu karo da su, kuma duk abin da zai faru sai dai faru a Kano, sai Abba ya fita. Duk abin da zai faru ba ma ji ba ma gani sai mun fita shi. Duk abin da za a Kano sai dai a yi, ko a zauna lafiya ko ka a zauna lafiya.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. A makon da muka yi bankwana da shi dai, babban labarin da ya fi ɗaukar hankali shine barazana da mahankalta suka fassara ta a matsayin ta iska da wofi da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi ga ƙasa ta Najeriya, cewar matuƙar gwamnati bata dakatar da kisan ƙare dangi da ake yi wa Kiristoci ba, to lallai za ta ɗabbaka yaƙi. Fara dai gwamnatin ƙasar ta musanta wannan ikirari na shugaba Trump cewa ana kashe Kiristoci, sannan kuma ta ce barazanar Trump ba za ta bata tsoro ba ko kaɗan. Ba iya gwamnatin kaɗai ba, majalisar dokoki ta ƙasa ma ta magantu, sannan ƙungiyoyin addinai da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa sun magantu, suna yin tur da Allah wadai da kalaman ƙasƙanci da Trump na Amurka ya jefi Najeriya da su. Dalilin yadda aka samu ɗumamar yanayi ne aka rawaito cewa shugaba Tinubun zai je har Amurka kafa da kafa domin yin tattaunawa ta musamman da Trump tare da fayyace masa gaskiyar da ke tattare da wannan zargi da aka yi mara tushe ko makama. Sai dai zuwa wayewar garin Litinin sai labarin ya faskara. Fadar ta shugaban ƙasa tana musanta hakan, cewar babu gaskiya a cikin wancan labari da ake yadawa na yin bulaguro. Shin ko me majalisar dokoki ta ƙasa ke shirin yi kan wannan al'amari mai sarƙaƙiya? Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR ya amsa wa shirin Baje Haja wannan tambaya.
To alhamdulillahi Malam Ibrahim, matakin da za mu ɗauka a matsayinmu na majalisar ƙasa, kamar waccan majalisar ƙasar da ta yi kira ga gwamnatinta ta aiwatar da wannan hukunci.
Shine mu ma mu yi Allah wadai da abin, mu yi kiran ga gwamnati, mu gaya mata a hatsarin wannan abu, duk da ita ma ta san hatsarin, ta yi magana a kai, to mu sake karfafarta, kuma ɗaiɗaikunmu kowa ya yi ƙoƙari wajen wayar da kan 'yan mazaɓinsa, musamman ƙungiyoyi na addinin Musulunci, mu ja hankalinsu a nuna musu ga abin da ke neman faruwa fa a Najeriya wanda zai zama babbar matsala, da kuma neman aikawa da saƙo can ita majalisar American da gwamnatin Amerika, domin su ma sun yi a matsayin majalisa kuma sun yi a matsayin ɗaiɗai. Shine wanda na gaya maka ina nan ina ta processing na yanda zan samu zuwa na kaiwa wayannan sanatoci da 'yan majalisa a can American. Ofishin jakadanci na Najeriya muna magana da su, suna ta shirya mana hakan. Haka kuma Burtaniya ita ma muna ta magana, yanzu za mu je mu gabatar mata da wannan abin, kuma mu ci gaba da yin maganar da ƙoƙarin ba da gudunmawa a duk wani abu wanda zai kawo duniya ta fahimci halin da Najeriya take ciki. Dole ne a gwamnatance su karyata waɗannan ƙarerai, kuma duk mun yi mun aika. Wannan shine abin da mu 'yan majalisa za mu yi.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, wakilin Kano ta Kudu a Majalisar Dattijan Najeriya. Hatta ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa da ke Najeriya ta ce wancan zargi da shugaban Amurkan ya hau ya zauna tare da yin barazana ga Najeriya take dokokin ƙasashe masu 'yancin kansu ne na Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma zargin kisan kiyashi ga Kiristoci ba shi da mahalli a wajensu, kamar yadda shugaban cibiyar a Najeriya, Ambasada Abdullahi Bakoji Adamu, ke shaidawa duniya.
Muna kira ga ƙasashen duniya da su daina yaɗa bayanan da ba su da tushe, su kuma fahimci cewa abin da ke faruwa a Najeriya ba rikicin addini ba ne, rikicin tsaro da rashin adalci ne. Saboda haka muna gargaɗi ga shugaban ƙasar Amurka Donald J. Trump da girmamawa da ya daina katsalandan cikin harkokin cikin gida na ƙasarmu Najeriya. Najeriya tana da cikakken 'yancin kai da ikon gudanar da al'amuranta kamar yadda dokar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya, Universal Declaration of Human Rights, ta tanada a mataki na biyu. Duk mutane suna da 'yanci da haƙƙoƙi ba tare da bambancin ƙasa, launin fata ko addini ba. Mataki na 15, kowane mutum yana da haƙƙin zama ɗan ƙasa. Mataki na 15 cikin baka na biyu, ba wanda za a hana shi 'yancinsa na ɗan ƙasa ko a tilasta masa sauya shi. Haka kuma mataki na 1 na kundin Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations Charter kenan, ya bayyana cewa dukkan mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya suna da daidaito da cikakken ikon mulki. Wannan yana nufin cewa ba wata ƙasa da ke da ikon tsoma baki cikin harkokin wata ƙasa mai zaman kanta. Barazanar da shugaban Amurka ke yi na cewa zai tura sojoji ko yin katsalandan a cikin Najeriya ta saba wannan ƙa'ida, kuma tana iya haifar da mummunan rikici da asarar rayuka.
Ambasada Abdullahi Bakoji Adamu kenan, masanin tsaro kuma shugaban cibiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa da ke Najeriya. Ko da malaman addinai daga ɓangaren Kiristanci zuwa Musulmai duka sun magantu kan wannan al'amari mai sarƙaƙiya, inda suke fassara shi a matsayin wani yunƙuri na tayar da zaune tsaye. Wataƙil dalilin kenan da ya sake janyo fusatar shi shugaban Amurka Donald Trump bayan umarni da ya bawa ma'aikatar tsaro cewa su shirya yaƙi a Najeriya, sai a yau ya sake bayyana ga duniyar 'yan jarida yana mai tabbatar da cewa za su iya kai hare-hare ko ruwan bama-bamai ta sararin samaniyar Najeriya, matuƙar dai kashedin da suka yi bai yi tasiri ba.
They're killing record numbers of Christians in Nigeria.
Trump ya ce suna kashe Kiristoci da yawa a Najeriya, kuma kamar yadda kuka sani, al'ummar ƙasa kowa yana da 'yancin ya rayu, take wannan haƙƙi ga wani ɓangare na al'umma abu ne da ba za mu lamunta ba.
Very large numbers. We're not going to allow that to happen.
Donald Trump ya ce za ta yiwu su kai dakarun sojojinsu zuwa Najeriya ko kuma ma su fara kaddamar da hare-hare a wasu yankuna na ƙasar ta sararin samaniya. To amma a bisa tsinkayen wasu 'yan siyasa, duk wannan lamari laifi ne na manyan shugabanni da masu faɗa a ji a arewa, domin a cewar Mustapha Mai Royal, da a ce sun ɗauki rayuwar mutanen yankinsu da muhimmanci, to babu yadda za a yi a kashe musulmai ninkin ba ninkin Kiristoci kuma a ce an yi shiru ba tare da kai ƙara kamar yadda shugaban Kiristocin ya yi ba.
Wanda kowa ya riga ya sani a arewacin Najeriya Yadda ake kashe musulmi ba a kashe kiristoci haka. Idan ka zo ka ɗau kwanan nan abin da ya faru a Malumfashi, a wani ƙauye, mutum nawa aka je aka kashe a masallaci masallata? Yau idan ka ɗau daga shekarar 2015 zuwa 2022, an kashe sama da mutum 9,460 a jihar Zamfara. Mutanen da ake ta kashewa 'yan arewa ne musulmai, amma shin ka taɓa jin wani malamin addinin musulunci wanda ya tashi ya tafi European Union ko kuma ya zo ya tafi America akan ya kai ƙarar gwamnatin jam'iyyar APC, gashi cewar ana kashe al'ummarmu? Amma kwanan nan
Gazawar yanzu ta ma shugabannin arewa ne saboda ba sa kai ƙara ana kashe musulmai.
A'a, to kana ji fa, Sheikh Yahaya Jingir ya tashi tun daga Filato Jingir ya tafi har Kebbi, ya zo ya ce wannan maganar da ake cewa babu tsaro ƙarya ce, shi ya ga tsaro a Najeriya, akwai tsaro, sharri ake wa gwamnatin Tinubu. Haka Sheikh Yahaya Jingir ya ce. Kuma irin su Sheikh Yahaya Jingir su ne malamai, su ne jagorin al'umma arewa, sun ce akwai tsaro, ba a kashe mutane. Kuma bari an gaya wa duk mai saurare na, shi fa wannan Bishop Wilfred kawai malamin addini ne ya tashi ya tafi America ya je kai kara. Ya kamata mu a samu malamin addini da zai tafi ya je nuna. Don haka 'yan arewa sai ku koyi ga shi wannan abun da wannan mutumin ya yi, wannan malamin addinin, domin ya san kishin al'ummarsa, ya san daɗin al'ummarsa.
Matashi Mustapha Mai Royal kenan, ɗan jam'iyyar PDP a Najeriya. Shin ko kalaman shugaban Amurka Trump da barazanarsa za su iya tasiri ga Najeriya da tattalin arzikinta? Dr. Abdulsalam Muhammad Kani masanin tattalin arziki ne kuma shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC.
Dama kaji ya faɗi cewa za su daina ba wa Najeriya duk wani tallafi. Wannan abun zai janyo zuba hannun jari da ake samu daga Amerika da sauran karnukan farautarta ya ja baya a cikin ƙasanmu Najeriya. Wannan zai iya kawo mana ci gaba da karyewar darajar naira, a samu tashin goron zabi na kayayyaki a matakai daban-daban, harkar buɗe ido, tourism, za ta ja baya. Shi kansa ɓangaren zirga-zirgar jiragen sama a Najeriya za a samu nukusani matuƙar gaske. Shi yasa mu shawarar da muke bayarwa, maimakon wannan kalamai marasa kan gado, me yasa ba za su taimaki Najeriya tattalin arzikin bai bunƙasa ba? Tunda duk ummul aba'isin waɗannan fitintunin talauci ne, rashin aikin yi da makamantansu. Me yasa ba za su taimaka wa Najeriya da fasahar zamani da abubuwa masu kama da haka ba? Kuma idan har ma sun samu wannan bayanin, me yasa ba za a tuntuɓi shugabannin Najeriya a ji menene gaskiyar abin da yake faruwa ba? Sanda 'yan Boko Haram suke cin karansu ba babbaka, ake ta kashe musulmai, me yasa Amerika ba ta furta wannan kalaman ba? Saboda haka ya rage wa shugabanninmu su tashi tsaye su yi abin da ya dace su yi.
Dakta Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Wannan lamari dai da alama ya zama kan ɗaki sai an taru. A wannan gaba dai ya kyautu mu gane dalili da suka sanya shugaban Amurka Donald Trump ke wannan barazana wadda za ta iya durƙusar da Najeriya. Babban laifin da muka aikata ta yiwu shine fitowa da muka yi ƙarara muka ce abin da ƙasar Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa a Gaza ya saba ƙa'ida. Kai Najeriya ma tana kan matsayin cewa abin da Isra'ilan ke yi ya ma fi muni idan aka kwatanta da abin da ƙasar Jamus ta yi wa Yahudawa a ƙarƙashin jagorancin Hitler lokacin yaƙin duniya na biyu kenan, tsakanin shekarun 1939 zuwa 1945. Bugu da ƙari, gwamnatin Najeriya ta nemi a bata dama ta wakilci nahiyar Afirka da baƙaƙen fata na duniya ƙarƙashin samun kujerar dindindin mai cike da iko a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta yiwu wannan ya hassala Amurka da ƙawayenta a ta'asa ta karya dokokin da suka shafi yarjejeniyar ƙasashe a kan batun 'yancin gashin kai a sha'anin mulki. Domin dai sanannen al'amari ne cewa Amurka da abokanan birminta ba su yarda da ƙawancen kusa-kusa da ƙasashen Afirka ba, musamman ma dai masu faɗin ƙasa da albarkatu da kuma yawan jama'a. A don haka tsab ƙasashe irin Najeriya za su iya zama barazana ga Amurka da 'yan koranta, tunda ba kasafai muke miƙa wuya a juya mu yadda ake so ba. Ko da Dai a mafi yawancin lokuta idan kaga irin wannan barazana tana samun gindin zama, to akwai haɗin bakin 'yan cikin gida. Rahotannin ƙarƙashin ƙasa sun fayyace cewa akwai mutanenmu marasa kishi da kwaɗayin abin duniya, kuma tantiran maƙaryata munafukan cikin gida da ake haɗa kai da su, domin Bahaushe na cewa da ɗan gari akan ci gari. Wani tsinkaye da ya kamata mu sani shine idan Amurka ta shirya aiwatar da wannan mummunan ƙuduri nata akan Najeriya, ba fa wai manufar kare rayuwar Kiristoci lamarin zai tsaya kaɗai ba. Akwai ɓoyayyun manufofi cikin faɗan, sannan kuma wutar idan ta tashi ba za ta bambance musulmi ko Kirista ba. Salo ne da zai zama irin na kan mai uwa da wabi. Allah ya tsare. Saura da me soja wai malamin kansa in ji Bahaushe, ko mu so juna mu tallafi juna ko kuma mu yaƙi juna mu kakkashe juna, kanwa uwar gami ba za ta yi maganin mutuwa ba, illa dai jefa cikin mu a sabon rudani. Daga ɓangaren gwamnati kuwa wannan wani mataki ne da ya kamata ya ƙara mata ƙaimi da azama ta warware matsalolin tsaro, domin da su aka yi amfani kuma aka fake da guzuma domin harbin karsana. Daman Bahaushe na cewa sai bango ya tsage sannan kadangare ke samun wurin shiga. Kowa dai rai yayi wa daɗi ba kamar ga mai shi ba. Iya abin da yake faruwa a ƙasar Tanzania, ƙasa da ta kasance guda cikin ƙasashe masu zaman lafiya a nahiyar Afirka, yau ta rikide zuwa sansanin gobara da ta'addanci sakamakon zanga-zangar da aka yi ta dubbunan mutanen ƙasar biyo bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar. Zanga-zangar da ta zama mafi muni a tarihin Tanzania, kuma yanzu kamar yadda gidan talabijin na Al Jazeera ya rawaito, ta zama sanadin mutuwar mutane sama da 700. Gani ga wane ɗan Hausa ya ce ya ishi wani tsoron Allah. Ana rikicin waje ake nazarin na cikin gida, a cikin gidan ma a ɗakin makwabta, wato dai jam'iyyar hamayya ta PDP da lamarinta na zaman doya da manja tsakanin jagorori, wanda ya kawo mu zuwa gabar da ya haifar da sabon shugabanci tare da rushe kwamitin zartarwa wadda ambasada Iliya Damagun ke jagoranta. Inda farko dai shugabancin Damagun din ne ya fara dakatar da Samuel Anyanwu da wasu mutane huɗu waɗanda suke biyayya ga ministan Abuja Wike sakamakon zargin su da yi wa jam'iyya zagon ƙasa ko kuma dai cin amanar ta baki ɗaya. Wanda a cikin salo na martani ga Damagun, su masu Samuel Anyanwu suka fitar da sabon shugabanci bayan dakatar da Damagun ɗin da wasu mutane tare da naɗa Muhammad Abdulrahman a matsayin shugaban riƙo. Ɗin gushe daɗin gudu domin tabbatar da cikar wannan umarni, a safiyar Litinin ɗin nan sai sabon shugaba Muhammad Abdulrahman ya yi wa shalkwatar jam'iyyar darar mikiya cike da zumma ta ƙwace iko da ofishin shugaban jam'iyyar Damagun da kujerarsa. Sanin cewa za a iya samun balahira ya sanya hukumar 'yan sanda ta kai ɗaukin jami'an tsaro da kuma motoci aƙalla guda 10 domin shirin ko ta kwana da nufin kwantar da tarzomar da za ta iya tashi tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. Sai mu ce ma ji magani wai an binne gyatuma da ranta. Da hakan ne kuma za mu dawo dandamalin siyasar Kano, wadda ita ma lamarin take ɗaukar ɗumi sakamakon yadda ake nuna wa juna yatsa tsakanin masu gwamnati da 'yan hamayya. To amma dai ta ɓangaren mulki za mu fara ne da kalaman sakataren kokas na jam'iyyar NNPP a yankin Ɗanbatta kuma shugaban hukumar samar da hasken lantarki a karkara, wato Injiniya Sani Bala, wanda yake yin godiya ga gwamna a madadin al'ummarsa bisa yadda yake bawa ƙaramar hukumar Ɗanbatta muhimmanci wajen samar musu ayyukan raya ƙasa.
Wanda a iya rayuwar ƙaramar hukumar Ɗanbatta zan iya cewa ba mu taɓa ganin wata gwamnati da take kulawa lokaci zuwa lokaci ake yin aiki a wannan ƙaramar hukuma kamar wannan gwamnati ba. Domin na kurkusa kurkusan nan a jiya, duk mai bibiyar mai gwamnati take ciki, akwai kuɗi da aka ware kimanin sama da biliyan 2 za a yi wani aiki mai matuƙar muhimmanci wanda ya linking ɗin daga ƙaramar hukumar Ɗanbatta har bodanmu da Jigawa. Titi ne da ya haɗa mazaɓu kusan guda biyar, wanda wannan titi ba ƙaramin alkhairi zai janyo a fannin abin da ya shafi tattalin arziki da kuma sauƙaƙawa al'umma lamura ba. Bayan wannan akwai titi da ya tashi tun daga ƙaramar hukumar Ɗanbatta wanda ya sai da ya haɗa da garin Kunci.
Wannan titi kaga akalla ya shiga ƙananan hukumomi guda uku. Yanki ne da muke da mutane masu manoma, masu abubuwa na neman arziki. Wannan aiki ba ƙaramin bunƙasa tattalin arziki zai yi ba. A program ɗin da mai girma gwamna yake na kai yara ƙasashen waje, ina ji yara 'yan asalin ƙaramar hukumar Ɗanbatta kusan guda 20 suna cikin wanda suka mori wannan abu. In ka haɗa waɗannan abubuwan, ka haɗa me aka yi a baya, sai ka ga a baya ƙaramar hukumar Ɗanbatta asara ta ƙirga, yanzu ne ƙaramar hukumar Ɗanbatta take ƙirga riba.
Injiniya Sani Bala Ɗanbatta kenan, shugaban hukumar samar da lantarki a yankunan karkara. To amma a yayin da nan ake yaba wa gwamna, shi kuwa Adamu Ɗanjuma Isa Bakin Wafa leƙowa ya yi domin jan hankalin gwamna kan yadda Kano ta zama sansanin sauraye da cutar malaria.
Mai girma gwamna, feshi ya karanci a jihar Kano. Sakamakon haka sauraye a makarantu, a asibitoci, a hotel-hotel, sauraye a gidajen al'umma. Mai girma gwamna, kai ne daga zuwanka ke zamanantar da jihar Kano. Mai girma gwamna, Kano cibiyar kasuwanci ce wanda baƙi daga wurare da dama suke alfahari da ayyukan da kake a jihar Kano. Sakamakon haka yanzu suna kuka da yadda sauraye ke addabansu. Maimakon a je asibiti a samo lafiya, mai girma gwamna, yanzu a marar da ake ciki idan aka je asibiti cuta ake ɗaukowa ta cizon sauro. Mai girma gwamna, muna roƙonka a yi yadda za a yi a samarwa da ƙananan hukumomi kuɗaɗe da za su siyo na'urori da magunguna na feshin sauro a jihar Kano. Harkar ruwa a jihar Kano, wannan kwamishinan ruwa ya ce an shigo da injina da za a samar da ruwa a jihar Kano, amma har yanzu tun da ya magana za a samar da ruwa a jihar Kano, har yanzu shiru kake ji, babu maganar ruwa ba ma kamar mu da muke kurna rijiyar lemo. Mai girma gwamna, mai girma gwamna, muna daɗa sanar da kai akwai cibiya ta horar da ɗalibai a Zaria Road kusa da Ɗangoro wanda ake kiranta da Dr. Aliko Dangote. Wannan cibiya, mai girma gwamna, tana nema ta durƙushe. Mai girma gwamna, a baya wannan makaranta tana motsa, amma yanzu zancen da muke, mai girma gwamna, malaman ma albashinsu ya kasa samuwa.
Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa kenan, ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu. Duka dai daga cikin ƙungiyar ta kadangaren bakin tulu, mun jiyo wani taro da suka gudanar a ƙarƙashin jagorancin shugaban tafiyar Usmanu Muloniya Gwagwarwa, wanda suke jaddada cewa su ne ruhin jam'iyyar APC a Kano ko an ƙi ko an su, kuma tun da aka bar ka'ida dole ne a rasa fa'ida.
Muna tabbatarwa da 'yan jam'iyyar APC, ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu ita ce APC a Kano, ita ce APC a ƙasa. Muna gaya wa al'ummar jihar Kano, mu ne muke cewa a yi a APC, mu ne muke cewa kar a yi a APC. Yau jam'iyyar APC ta shiga kususun da ba za ta fita ba sai dai Allah ya cire ta. Domin a nan Kano, ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu mu muke fitowa muke faɗan a yi demokradiyya, aka ƙi, kuka yi wasa, kuka yi sake, aka faɗi. Abban nan shi ya ci zaɓensa, ko kuna so ko ba kwa so, aiki a jihar Kano Abba yana yin sa. Mu ba makafi ba ne, mu 'yan Kano ne. Saboda haka duk mutumin da yake dan Kano, usur ɗin dan Kano, dole ne ya zama wajibi ka gode wa Abba. Duk da muna jam'iyyar mu, sai mun yi wa Abba godiya. Muna kira da jagororin jam'iyyar APC, hasada ba za ta kai ku ba, ku yi haƙuri ku bar Abba ya ci gaba da yin aikinsa ne ya gina jihar Kano. Saboda haka muna kira da dukkan ɗan jam'iyyar APC wanda yake son a demokradiyya, lallai lallai ne ya yi addu'a akan Allah ya kawo Rabi'u Musa Kwankwaso jam'iyyar APC da Abba.
Usman Muloniya Gwagwarwa kenan, shugaban ƙungiyar APC ga dangaren bakin tulu. Shi kuwa Kamar Adamu Abdullahi Karkasara, hadamin Sanata Barau Jibrin Maliya a harkokin yada labarai, lekowa ya yi da jinjina da yabo ga gwaninsa Sanata Barau kan yadda yake ci gaba da hidimtawa al'ummar jihar Kano.
Wannan ta sa kullum mutane suke mai girma Sanata Barau Jibrin fatan alkhairi, suke jinjina masa, suke yaba masa birni da ƙauye, musamman yadda suka ga gwamnatin Kano nan ta samu gwamnati ta zo da propaganda kamar ta fi kowa ƙaunar mutanen Kano, ashe su ne typical, ma'ana zunzurutun maƙiyan jihar Kano, domin durƙusar da jihar Kano suka yi ta hanyar karya 'yan kasuwa. Da haka ina yin amfani da wannan dama in ya gode wa mutane, in yaba musu, kuma in musu bangajiya bisa tarurruka da muka gudanar jiya a jihar Kano guda Biyu. Taro na farko, gangamin taro da aka gudanar ƙarƙashin su Kawo Idris Hausawa da sauransu wajen karɓar ɗaruruwa dubban 'yan Kwankwasiya wanda suka dawo ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu ta APC ƙarƙashin mai girma Sanata Barau Jibrin. Taro na biyu, taron magoya baya da masoya na portfolio local government, grassroots 'yan siyasa wanda suka jima suna yi da 'yan siyasa na ƙasa, suka haɗa taron cin abinci, suka yi liyafa, suka kuma ƙaddamar da takara ta mai girma Sanata Barau Jibrin, suka yi kira gare shi lallai sai ya amsa kiran nan da mutane suke masa. Alkhairin nan fa da yake yi wa mutanen Kano ta Arewa, har yake baza Kano ta Kudu, yake baza Kano Santara, mutane suka ce dolen dole sanata ya amsa kiransu, a zo a kauda wannan gwamnati, ya karɓi jihar Kano don ya dawo da ita hayyacinta, mutane su shiga daidai su dawo daidai, mutanen Kano su zama cikin aminci, a samar da tarbiyya, a daina gwamnati irin ta zagin mutane, ta zagin 'yan siyasa. Da haka muna godiya mai girma sanata, kuma bi iznillahi ta'ala wannan kukan zai share wa mutane Kano alfarmar Annabi Muhammadu.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin kan harkokin yada labarai. Kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, tuni hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC ta shirya gudanar da zaɓen cike gurbi a wasu mazaɓu guda biyu sakamakon rasuwar kansilolin waɗannan mazaɓu. Yayin wani taron manema labarai da ta kira a yau Litinin, hukumar ta ce cika umarni ne da biyayya ga dokokin ƙasa suka sanya ta ɗaukar wannan mataki, wanda kuma duk jam'iyyar da ta shiga wannan zaɓe kuma ta yi nasara, lallai za a bata nasararta.
Sakamakon rashi da muka yi na kansiloli guda biyu, kansila na mazaɓar Ƙofar Mazugal da ke ƙaramar hukumar Dala da kansila na mazaɓar Matan Fada da ke ƙaramar hukumar Gari, kuma bisa biyayya da ƙuduri da umarni na dokokin zaɓe wanda aka sabunta a 2022 da kuma ƙudurorin tsarin mulki na ƙasa, wannan hukuma take sanar da ku cewa ta yi tunani domin ta shirya gudanar da zaɓe na cika gurbi na waɗannan mazaɓu guda biyu cikin mazaɓu guda 484, ba domin komai ba, na farko domin biyayya ga ƙudurori na dokokin zaɓe na ƙasa da kuma ƙudurori na tsarin mulki. Kuma a madadin hukumar zaɓe ta jihar Kano, mu ne wa ita gwamnatin jihar Kano da al'ummar ƙaramar hukumar Dala da Gari nuna miƙa saƙon ta'aziyya ga waɗannan bayan Allah da Allah ya ɗauki rayuwarsu. Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su huta. Sannan kuma ina gayyatar dukkanin jam'iyyu da su ƙoƙari su shiga cikin wannan zaɓe da za mu gudanar in Allah ya yarda ranar 13 ga wata na Disamba, wata mai zuwa kenan. Kowace jam'iyya tana da damar ta shiga wannan zaɓe, equal right na participation kenan. Kowace jam'iyya tana da damar ta miƙa ɗan takararta, kuma kowace jam'iyya tana da dama ta ci zaɓe kamar kowace jam'iyya. Kuma ina tabbatar muku, ku shiga zaɓen nan, idan kun ci kun ci kawai.
Farfesa Sani Lawal Malumfashi kenan, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano KANSIEC. Shin ko APC za ta shiga wannan zaɓe a dama da ita? Iya ƙoƙarinmu na tuntuɓa zuwa ga shugabannin jam'iyyar, hakan mu bai cimma ruwa ba, sai dai cikin wani faifan bidiyo da ya kara da shafukan sada zumunta na zamani, an jiyo shugaban jam'iyyar Abdullahi Abbas yana faɗin duk wanda ya yi musu kankara sai sun masa na itace, kuma a 2027 ko ma me za a yi sai dai a yi, amma sai sun fitar da gwamna Abba daga gidan gwamnatin Kano.
Amma fa in ka zage mu sai mun rama, inda addinin ma dai bai hana mu ko in ka zage mu sai mun rama, ba afuwa, tunda ba su da daraja, ba su da mutunci, ba san ya kamata ba, ba san girman mutane ba, duk 'ya'yan oho ne. Duk wanda yana shiga rediyo ya zage mutane, ka bi shi ka tambaya ka ji waye babansa, waye baban baban babansa. In ka ji labari, in an gaya masa ba zai kuma fitowa ba dukkan su ba. Dole ne ya shiga zagin iyayen mutane, ka ɗauke da gani wannan waye, yaya aka yi da babansa, ina yake zuwa, yana zuwa Sabon Gari, za ka gani sai kaga ya san Fage, ya san Sabon Gari, ko waye duk wanda yake maka wannan abu. To kaga wannan jin kunyar mara kunya ai asara ce ko irin wani mutanen ba za ka ji kunyar su don ba su daraja ma unguwa, ba daraja a wajen mutane. To amma ya kamata in mutum bai san shi waye ba sai a gaya masa ko shi waye, wataƙila sai tafiyar tafi daidai. Saboda ku sani 2027 shekara ce da za a yi karan batta uwa gure, za mu karo da su, ko mun san mu za mu kai, za su sha kashi Allah so ya. Kuma duk abin da zai faru sai zai faru a Kano, sai Abba ya fita. Duk abin da zai faru sai zai faru a Kano. Ba ma ji ba ma gani sai mun fita shi. Duk abin da za a Kano sai dai a yi, ko a zauna lafiya ko ka a zauna na oho.
Honorable Abdullahi Abbas Sanusi kenan, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Masu Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.